Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Mai Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Mi Wasmiti kashi na 30. Gaban shi ta ɗan tsaya, shi kuwa mai ya miƙa mata fuska a haɗe ce, "Kina ƙoƙarin tafiyawa, zai shafa min mai?" Karɓa ta yi cikin tura baki, a ranta kuwa cewa take, Hamma Yusuf ya faye kalan fitina." Shi ko zama ya ras yana tsura mata ido, dole ta rinka shafa mai har ta gama. Ya kalle ta cikin sigar ƙauna da sha'awa ce, "Je ki shirya habibti, yau za mu je Yola." Sosai ta ji daɗi don ba ta yi zaton da su za a je ba. Cikin farin ciki ta tallabo kan shi, ta haɗa bakin su, ta laso lips ɗin shi, sannan ta sauko zuwa ƙirjin shi, ta rinka shafa sumar ƙirjin shi, tana sake mai kiss ta ko ina, sai kuma ta juya da gudu ta cikin gida. Shi ko murmushi ya rinka yana shafa sajen shi da ƙirjin shi, don ya san guraren na burge Aishansa. Haka dai suka kammala shirin su tsaf. Ƙarfe 9 daidai suka yi sallama da iyayensu, sannan suka yi musu addu'a, suka shiga mota suka tafi. Mota biyu ne, ɗaya Abubakar ke tuƙi, Ahmad na gefen shi. Aisha da Maryam na baya, Yusuf na baya shi ma gefen Aishansa, sai ɗayan kuma Adam ke tuƙi, Amira na gefen shi, sai Usman da Rabi'u da ke baya. Tafiya suke cikin nishaɗi, motar suna biye da juna. Sun yi tafiya mai ɗan nisa har zuwa wuraren Zim, sun fara hango Mayo Balwa. Aisha da tun sadda suka yi nisa a tafiyan jikinta ya mace, ta yi lukul jikin mijinta, sai na kurkusarsa take yi, tana ita murɗa take ji. Ita murɗa take ji, amma kuwa ya ƙi zuwa sai yanzu. Ta samu ya tokare ta cikin wahala, ta kamo hannun shi ta riƙe jikinta, har rawa yake yi. Cikin kuka ta ce, "Hamma Yusuf, amai zan amai." Shi ko Yusuf da gaba ɗaya ya ruɗe, dukkan tausayinta ya cika shi, cikin kula ya tallabo ta. Ahmad da ke gaba riƙe da Yusuf ƙarami ya zaro blanket ɗin yaron ya miƙa mata yana, "Ango biyayyan bata yi aman ba." Ya miƙa mata ya ce, "Ungo biyayye, ta yi aman a ciki." Karɓa ya shimfiɗa kan cinyarsa, aiko ta rinka zuba amai, kafin ka ce kwabo duk ta yi laushi, sai numfashi take sama-sama. Maryam kam sai sannu take ta yi mata. Shi ko Abubakar gudu yake ƙara yana, "Sorry sister, bari na yi sauri mu isa asibiti ma za mu wuce daga nan." Cikin amai ta ce, "A'a ya Abubakar, ni ku kai ni gida, in ma mutuwa zan yi na mutu a gidan." Da sauri Yusuf ya rungumo ta cikin rawar murya ya ce, "A'a, insha Allah ba abin da zai same ki." Haka dai suka isa, ita ko gaba ɗaya ta galabaita. Dama tuni Maryam ta gaya wa Baba Umar, tuni shi ko Dr. Umar Ado ya tanadi nurses guda biyu. Allah sarki, Yusuf gaba ɗaya ya ruɗe, duk jikin shi amai. Suna isa ya ciciɓo ta a falo ya dire ta kan three-seater. Ayya Haidar shi ma gaba ɗaya ya ruɗe, fifita yake mata riƙe da hannunta yana, "Sister, ki buɗe idon ki, ga yaya Haidar ɗinki." Gogo Aisha ma da duk sai jikinta ya mutu, tana farin cikin ganin su, gashi wannan abu ya ƙasar ya ƙarasa su. Shi kam Yusuf tallabe ta ya yi har zuwa sanda Baba Umar ya iso gida. Suna zuwa suka fara yi wa Aishan gwaje-gwaje. Lokaci ɗaya suka gano ciwon da ke haddasa mata aman. Cikin tsantsan farin ciki Baba Umar ya kalli Yusuf da ya yi kalan tausayi ya ce, "Congrats Yusuf." Sai kuma ya yi murmushi ya fice yana, "An mata allurar bacci, yanzu ta yi wanka, tana tashi komai zai zama normal." Abubakar ne ya miƙe cikin farin ciki ya rungume ɗan uwan shi yana dariya yana, "Alhamdulillah Hamma Yusuf, Allah ya amsa addu'ata, ashe ba za a yi kukan rashin haihuwa ba. Hamma Yusuf, wannan cikin ko mace ce ko namiji ne, ni za a ba wa shi." Shi ma Yusuf murna da tsantsar farin ciki kawai sai ya rungume kanin shi yana mai zubda ƙwallon farin ciki yana, "Babukar, na baka shi, insha Allah ko me aka samu naka ne Babukar, ba za ka yi kukan rashin haihuwa ba ɗan uwana." Allah sarki, gaba ɗaya sai suka cika da farin ciki da tausayi rashin haihuwa Abubakar. Haidar ma har da ƙwalla ke sharewa yana, "Allah raba su lafiya." Shi mahaifin yarsu, shi mahaifiyarsu ya tuno.
Shi ko Yusuf so yake gan shi ga daga shi sai matarsa, ya runguma a ya kula da ita, ya ridita ta, amma ina, tuni Gwaggo Aisha ta ja ta sun yi ciki ɗaki, Maryam da Amira ma suka bi bayan su. Ita ko Aisha sam bata yi farin ciki da cikin ba, kuka ta rinka yi da ƙyar ta yi wanka suka dawo falon inda suke cike gaba ɗaya, sai ya zama duk tattalinta suke yi, amma a hakan shi oga gani yake yi an takura masu. Kukan da take yi har cikin ransa yake jin kukan. Ita ko lokaci ɗaya bacci ya gaba da ita bayan ta koma kan tirisita. Haka dai su kuma suka yi ta hirarsu da nishaɗi da farin ciki. Tuni Gwaggo Aisha ta shaida wa su ne Ummi ko daɗi kamar ba za ta mutu ba. Kai sun yi farin ciki kam. Shi ko Yusuf a takure yake, sam an hana shi matarsa yau. Kwanan su 2 da zuwa. Bayan sun gama cin abinci sun watse, Yusuf ya koma bakin gate ya zauna kamar wani maraya, tsaki ya ja ya fi a ƙirga. A fili ce su waɗannan ba su da matsala. Yana zaune sai ga Haidar da Maryam sun shigo. Cikin haɗe fuska ya ce dai, ya ce, "Kai Daddy," da yake haka yake kiran Haidar tun da shi takwaran abban shi ne. Da sauri ya iso gare shi cikin girmama ya ce, "Na'am Yusuf, Muhammad Yusuf." Shi ko fuska ya murtuke tare da cewa, "In ka shiga ka ce Aisha ta zo, ga Lamido ya zo duba ta, yana part ɗinka." To, ya amsa cikin sanyi, ya juya ya tafi. Shi ko ya tafi part ɗin Haidar ɗin. Cikin gida kuwa Aisha ta yi wankanta ta gama shirin baccinta, sai kamshi take yi. Haidar ya shigo cikin zuciyarta, cikin zolayarta ya ce, "Mai ciki, ki je ga ɗan uwan Hamma Yusuf ɗin nan Lamido on top ya zo duba ki, suna can part ɗina." Aiko su Amira sai dariya, ita kaujan haushin dariya ya sa ta zura katon hijabinta ta yi part ɗin yaya Haidar ɗin. Sallama ce ta shiga, sai kuma ta tsaya tana kallon komai na falon tsaf kamar ɗakin mace. A fili ta ce, "Kai yaya Haidar, ba dai tsafta ba." Shi ko Yusuf jin motsinta ya fito da shi, ita ko tana shirin leƙa cikin bedroom ɗin, da sauri ta tsaya. Ganin za su ci karo, shi ko cikin rawan jiki da hannu da wata irin muguwar sha'awa ya fisgo ta jikin shi, ya rungume ta tare da lalubo cikinta, ya rinka shafawa yana dan murzawa. Lokaci ɗaya kuma ya tallabo kanta, ya zira harshen sa cikin bakinta, ya lalubo nata, ya rinka sarrafa ta da juya ta cikin salon ƙauna da begenta. Tuni ita ma ta mance da salonsa ta biye mai, sai sauke numfashi yake yana bin ta da kiss ta ko'ina har zuwa wuyanta, ya gangaro cikinta. Hannu ya sa cikin rawan jiki ya ɗaga 'yan rigar jikinta, kan shi ya manna kan cikin yana shafawa. Gaba ɗaya ya ruɗe ya ruɗa ta, sai nishi yake, sam ya kasa magana. Ganin haka ya sa ta kamo hannun shi cikin hikima ta ja shi zuwa kan gado ta zaunar da shi, ita ma ta zauna gefen shi, sannan ta tallabo kan shi cikin raɗa ta ce, "Hamma Yusuf, jikina ba ƙarfi, duk kasala nake ji, ban san ya zan yi ba, gaba ɗaya ban jin daɗin rayuwata." Motsa ta jikinsa, matso da ita ya jikinsa cikin rawan jiki, ya rungume ta jikin shi, ya rinka shafa jikinta yana murza fatar cikinta. Cikin raɗa ya ce, "Ayya Amrita na, sannu kin ji ko? Zan bari insha Allahu, bebin mu ke sa ki kasala. Zan mishi faɗa ya daina wahalmin da ke Nur Hayat ɗina." Baki ta ɗan tura ta ce, "Gaskiya ni ba zan iya ba wallahi, ka san yadda za ka yi da ni, ka san yadda za ka yi da ni." Jawo ta yayi jikin shi yayi jawo ta yayi jikinsa, ya saɓule yan rigar jikinta gabaki ɗaya, sannan ya janye nashi ya jawo ta suka kwanta. Murya na rawa ce, "Zo nan kin ji ko Habibti na, zan miki allurar kuzari, zaki daina jin kasala. Ta nan kuma zan isar da saƙona zuwa ga diyarmu da ta daina wahalar da Amrita." Yana magana ne yana shafa ababen da ya yi kewarsu tsawon kwana 5. Ita kuwa hannun shi ta riƙe cikin shagwaba tana cewa, "Hamma Yusuf, ba zan iya ba, please ka bani na huta, jikina ba ƙarfi." Cikin rawan murya da kiɗima ya motso ta jiki a hargitse ya ce, "Don Allah na tuba, please ki taimaka min, wallahi na gaza haƙura, ji na nake kamar na shekara ban raɓe ki ba, ke nake bege, ke nake muradi." Zuwa yanzu ita ma da kanta ta san ta yi kewar mijinta, namijin duniya, dole ta yi cif. Tuni ta shiga maida mai martani, tana makalkale mai, tana zuba mai shagwaba. Shi ko ya shiririce, ya zauce kanta, ya biye mata, ya zama tamkar sauna. Haka dai a birkice suka makale wa juna. Ita ma Aisha da kanta ta san ta yi kewarsa, don zuwa yanzu ta fara sabawa da nacin Hamma Yusuf din. Dolen ta take jajircewa don ɗauke mai bukatunsa, gudun kar ya faɗa ma wata rayuwar. Haka suka rinka faranta wa juna har zuwa wani lokaci, sannan suka sahirta wa juna cikin gamsuwa.
Ya makalo ta kan kafaɗan kan faffaɗan ƙirjinsa, ya ɗaura hannun shi ɗaya kan cikinta, ɗayan kuma ya ɗora su kan lankenta, yana shafa su da lasar su cikin gamsuwa, jiki a sake da ɗan raɗa ya ce, "Amrita, kin san cewa cikin nan tun first night ɗinmu kika same sa kika ajiye mini? Gaskiya Amrita, kin iya karɓar saƙonnin Hamma Yusuf ɗinki." Kanta ta sune cikin ƙirjin shi tana, "Kai Hamma Yusuf, ai kai ne abin naka ba sauƙi ba, dole ciki ya shige ba. Ka makalkale min, ka hana ni sakat." Dariya ya shafa cibilankenta cikin nishaɗi ya ce, "Ke ɗin ce tamkar zuma kike ba a miki lasa kaɗan a gaji. Dole kike birkita ni, kike hana ni sanin ko ni waye. Ke ce kike ɗauke control ɗina. Muddin na jiki cikin jikina macewa nake yi gabaki ɗaya." Kanta ta kuma sinniya ta ce, "Gaskiya mai Yusuf, jaruntarka ta yi yawa." Ƙara rufe ta da ƙirjinsa yana, "Yanzu ma ƙari nake so wallahi Aisha." Tallabe kan shi ta cikin raɗa ta ce, "Aisha ta kace kyautar da rabiyar maka ne hammana, ba wani hijabi a tsakaninmu." Wayo Yusuf gaba ɗaya ya haukace, ya kiɗime da kalamantan da salon da take mai, tuni suka mace wa juna. Juya ta yake iya son ransa, ita ko sai zautar da shi take yi da salanta. A haka suka kwana cikin nishaɗi. Kashe gari da asuban fari ta koma cikin gida, a ɗaki ta samu su Amira. Maryam na ganin ta ta ɗan yi dariya cikin tsokana ta ce, "Ni kam Aisha, yaushe kunya ku ta ɓace ne ke da Hamma Yusuf? Da gani ake yi duk kun fi mu kunya. Haka shi ma Hamma Yusuf ake ganin ya fi su ya Adam kunya, amma yanzu duk kun fi tsare idanunku." Kai ta ɗan sunkuya cikin sanyi ta ce, "Wallahi tausayi ya bani Maryam, sai fa kin ga yanda ya zama gaba ɗaya. Tunda muka zo a takure yake, ni ma kaina ina tuna shi. Shi fa Hamma Yusuf ko bacci bai yi mai daɗi in baya tare da ni." Dariya Amina ta cikin shewa ta ce, "Yarinya, kin zama yar hannu. Hamma na ya gama cika alkawarinsa." Hararanta ce cikin kwanciya da shirin ɗan yin bacci tana, "Hamma Yusuf na daban ne, ni ma ban san sanda ya mai da ni hakan ba." Maryam ce ta ce, "Gaskiyanki, ki kula da mijinki, don ni wallahi ni da kaina jiya na tausaya Muhammad Yusuf, sai fa kin ga yanda idanun shi suka koma kamar bugagge, ashe duk jarabar tsiya ke cin sa." Mari ta dan daka mata cikin kunya ta ce, "Kin dai ji jiki, Hamman yayanki ne." Haka dai suka yi ta dariya. Kwanan su 4 a Yola, duk sun zaga dangi, sun je har gidan su Ummi, sun yawata cikin Yola son ransu. Yusuf ko ba ruwan shi, kiran matarsa yake su shana a ɗakin Haidar. Sannan yau su koma Taraba cikin kewar juna. Haidar kamar kai ya rabu da su. Sun dawo cikin farin ciki, gida aka yi ta murna. Aisha ko tun da ta dawo laulayi ya ce bismillah, komai ta ci sai ta harar, ga jiri ga yawan bacci, gabaki ɗaya kowa ya maida kulawar shi gare ta. Ita kam ji take yi kamar ta yi hauka don wahala, duk sai ta ji ta tsani cikin. Da zaran ta keɓe da Hama Yusuf ɗinta sai ta yi masa kuka, shi ko sai dai ya yi ta lallaɓa ta da bata haƙuri. Dole ta sa ya rinka danne buƙatarsa. Ya Abubakar ma kula yake bata sosai. Yau saura kwana 2 Abubakar ya koma, duk ya gama shirin sa tsaf. Su masu Aishan saura kwana 6 su koma. Yau tun da safe Aisha ke ta fama da amai da jiri, komai ta ci sai ya yi waje, cikin kuwa har ya fara ɗan tasawa. Dan yanzu ya kai wata 3 kenan. Zaune take gaban Hamma Yusuf ɗin a falon Ummi, ta ɗaura kanta kan cinyarsa. Ummi da su Abubakar da Usman da Ahmad duk suna zaune. Kuka take tana matse cikinta, tana limshe ido, cikin galabaita take cewa, "Wayo ciki na, ciki na, ni kam na ga ta kaina. Wallahi na gaji da cikin na. Hamma Yusuf, wallahi ka san yadda za ka yi mini." Kai ya sunkuya cikin jin juya, wato tun da shi ya mata ciki shi zai san yadda zai mata. Gashi ko duk shi a matsayi yake don ya fara sarkewa. Kwana ba adadi taron suke kwana, amma dole yake barin ta don tausayinta da yake ji. Ita kau sai ta kwana na kurkusansa. Ummi har tsoro take ji Aisha ta ce a ɗakin ta za ta kwana, don hana ta bacci take yi. Shi ya sanya ita da kanta take cewa, "Tashi ki bi mijinki, ni ba zan iya sakarcin kunnan ba." Ƙara matso shi cikin jirin ta ce, "Wallahi na gaji, ni zan san yadda zan yi."
Shi ko ido ya tsira mata gami da tashi yana cewa, "Ahmad, biyayye, mu tafi." Miƙewa Ahmad ya yi cikin dariya ya ce, "Sannu ko wa auta zai bari, zai bari, kin ji? In an yi sa'a yana cika 4 months zai bari." Baki ta tura tana, "In dai ya Ahmad, har da kai kuke min dariya." Shi ko Yusuf hannun shi ya ja suka fice ɗakin su, suka je suka ɗan sha hira, sannan Ahmad ya tafi. Shi ko yayi shirin kwanciyarsa, ya ɗan kwanta a cewarsa kafin sakaliyarsa ta zo. Ita ko tana shiga ta zauna cikin gajiya da wahalan cikin. Tashi ta yi ta ɗauko purse ɗinta cikin tsoro da ƙarfin gwiwa ta ɓalla maganin da ta saya tun a Yola, tsoro ya hana ta sha. Ido ta rintse ta ɗaga harshenta ta sa ƙwayar a ƙasan harshenta. Tana, "Haba wallahi, gara na huta na gaji." Wanka ta shiga cikin ƙarfin gwiwa za ta rabu da Bonny. Ta fito ta kimtsa tsaf. A fili ta ce, "Yau ba zan ma je gun Hamma Yusuf ɗin ba." Ta kwanta cikin sanyi, lokaci ɗaya ta ji sanyi ya fara rufe ta. A hankali ta lashi ƙwayar, ta ji ta fara narkewa. A jiya zuciya ta sauke, a take kuma ta ji jikinta ya fara rawa, sai zufa ta fara ketowa a jikinta. A take kuma ta ji mararta ta tsarki. Sai wani irin suka take yi. Tuni ai ta tashi ta zauna. Wasa-wasa sai karuwa abin yake yi. Ban ɗaki ta shiga don wani irin fitsari take ji, tana tsugunnawa kuwa ta ji ta kasa yin fitsarin. Ta tashi ma ta kasa, sai dafa bango tai ta samu ta miƙe. Shi ko Yusuf gabaki ɗaya kewarta da kewar bebin shi sun hana shi bacci. So yake ya ji ɗumi cikin da nata ɗumin. Ya ga begenta da ke cinsa. Ya kira ta ya fi a ƙirga bata ɗaga ba. Sosai yake zaton ko ta samu ta yi bacci ne kar ya tada ita. A haka aka ya kwana cikin takura, a ran shi kuma yana ya gaji da haƙuri. Ita kuwa Aisha kafin zuwa ƙarfe 4 ta gama fita hayyacinta, duk ta birkice, kuka take yi curcur, duk ta hargitse. Dole ya taimako take nema, da tsoro ne ya hana ta zuwa ɗakin Hamma Yusuf ɗin. Amma zuwa yanzu ta manta menene tsoron da azabar da take ji. Cikin wahala ta fice ta nufi part ɗinsu. Shi kuwa 4 daidai ya tafi masallaci don rage matsalarsa da na filfili. Tana shiga ta kira shi, "Hamma Yusuf, ciki na mara ta, zan mutu." Ganin baya nan yasa ta zame kan gado ta rinka murƙususu. Shi kuwa sai da aka yi sallah sannan ya wuce cikin gida. A falo ya samu Ummi suna gaisa, ya dan kalli Ummi a dan kunyace cikin dan far'a ya ce, "Ummi, yau dai auta ta yi bacci kenan." Kallon shi ta cikin fahimta ta ce, "Ba gunka take bane?" Kai ya dan gyada cikin sanyi ya ce, "A'a, bata je ba. Kicin ta shiga." Tana, "A'a, ka je ka duba." "To," ya ce gami da ficewa ya nufi ɗakin shi kai tsaye. Yana shiga ya hango ta kan gado a hargitse, sai murƙususu take, duk ta hargitse. Tana ganin shi ta miƙe cikin wahala ta faɗa jikinsa. Shi ko a buƙace rungume ta yana, "Oh Amrita, I miss you, please ki taimaka." Ita ko cikin kuka ta kankane shi, ta manna hannun shi kan mararta tana, "Wayo Hamma Yusuf, ciki na mara ta, zan mutu." Cikin tsoro da firgici yanda ya ji mararta ta yi tauri, ga wani irin zafi da marar ta yi. Ya tallabo kanta cikin tsura mata ido ya ce, "Amrita, yaushe ya fara miki? Kin ga Ummi kuwa? Ya aka yi haka?" Duk ya ruɗe. Daidai lokacin ta ji wani irin azaba da suka ɗaya ya soki mararta. Kankame shi ta gami da sakin wani irin ƙara. Ta kuma buɗe baki za ta yi ƙarar, shi ko cikin kiɗima ya zura harshen sa cikin bakin nata. Harshen ta ya lalubo har zai kamo harshen ta da nufin hana ta kukan, sai kuma ya tura harshen sa ƙasan nata don jin wani irin ɗanɗano da ya bashi tsoro. Ido ya zaro cikin firgici ya tallabo kanta, murya na rawa ya ce, "Aisha, me kika sha? Me a ƙasan harshen ki? Wa ya baki maganin?" Ido ta tsira mai cikin tsoron ganin yadda ya hargitse. Fisgo ta cikin rawan jiki ya ce, "Wane ɗan iska ne ya baki wannan maganin?" Kai ta rinka juya cikin tsoro, lokaci ɗaya kuma ta sunkuyo ta kalli cinyarta, jin damshi na bin kafarta. Shi ma ido ya saka a ƙasa, ganin jini ne ya fidda hankalin shi jikinsa. Wata irin tsawa ya buga mata cikin fisgo hannunta yana, "Aisha, zubar min da ciki na zaki, ciki na kika zubar min." Sai kuma ya ja ta da ƙarfi ya nufi part ɗin Ummi. A part ɗin Ummin kuwa su Abubakar da Usman har da su Ahmad da Adam suna cike a falon. Cikin firgita da kiɗima yana shiga da ita. A gaban Ummi ya jata suka tsaya, murya na rawa cikin kiɗima ce, "Ummi, kalli, kalli abin da Aisha ta aikata min." Ita ko Aisha sosai tsoron shi ya rufe ta ganin yadda ya dabirce.
Shi yasa sai ƙoƙarin ƙwace hannunta take, tana ciccije lips ɗinta, tana ciccije lips ɗinta don azabar da mara tashin take mata. Ita ko Ummi ido ta zuba mai cikin rashin fahimta. Sa'an ma duk ido suka zuba musu cikin alamun tambaya. Ummi ce ta yi ɗan ajiyar zuciya cikin ɗan mamaki ta ce, "Menene ta aikata kuma, kai da baka rabo da fitina?" Cikin takaici da zafin abin ya zame ƙasa a hankali, murya na rawa da alamar kuka, ya riko hannun Ummi cikin cikar baƙin ciki ya ce, "Ummi, ki kalli jikin Aisha fa. Ummi, ciki na ta zubar min. Ummi, me yasa, me yasa haka? Me laifin mu yarinyar nan da ba ta zo duniya ba? Me ta yi da za a kashe ta? Ko ni laifin me ne wa Aisha da ba za ta iya ce mini ba? Ummi, umma laifina ne, ai ba kan 'yata ya kamata Aisha ta rama ba." To, Aisha kam kin yi kuskure. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu ni lafiya.